Da sauri ta sanya hannu ta fusge ruwan tana girgiza kanta. Damuwa ce ta bayyana ƙarara akan fuskar su. Babban yayan Alhaji Abdulrahman ne ya yi magana cikin sanyin murya, "Dakta, me yake faruwa ne? Na ga jikin nata kamar da sauƙi, amma kuma yanzu na ga jikin nata ya ƙara rikicewa." Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Na nuna suna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kafin wani lokaci nan da nan Joran ne ya fita daga cikin hayyacinsa. Nan take ƙasar gurin ta tsage, wani irin wawa keken rami ne ya bayyana a gurin. Joran ne da shi da amalankensa da shanun baki ɗaya suka rufta a ciki. Kafin wani lokaci ƙasar gurin ta haɗe ta shafe, tamkar ba a taɓa halittar ɗan adam a gurin ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassad. Kashi na 44. Alhaji Musa Lawan kalan Alhaji Kabir yayi da murmushi, shi ma Alhaji Kabir ɗin mayar masa da murmushin yayi, sannan ya ɗora da cewa lallai na yarda da maganar boka da ya ce kai ɗin mai nasara ne kuma kai ɗin mai sa'a ne. Dubi yadda muka aiwatar da wannan aikin cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da mai sha wuya ba. Yanzu saura aiki na gaba da ya rage wanda yake a wajenka, cusa musu a baki da kuma cusa musu a ƙarƙashin su. Cikin jin daɗi Alhaji Kabir ya kalli abokin nasa tare da murmushi, sannan kuma a ɓangare ɗaya a cikin zuciyarsa yana ji tamkar ba zai iya ba. Furtawa Alhaji Musa Lawan ya ce, sai dai ina ganin kamar ba zan iya ba, abin ina ganin kamar da matuƙar wahala. Kamar ya ni a ce ina haikewa ƙaramar yarinya, gani nake akwai rashin tausayi a cikin al'amarin. Anya kuwa abokina cikin lamarin nan babu zalunci? Kallon shekeke Alhaji Musa Lawan yayi Alhaji Kabir, sannan ya ce masa, tunda har katako ka zo gurin boka to zancen imani babu shi. Kaga, ka mori damarka, ka mori lokacinka. Duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damarka tun kafin damar taka ta ƙwace maka. Idan ba haka ba, a gabanka za ka ringa gani ana yi, sai dai a yi ban da kai. Kaga, idan za ka zo mu ƙarasa wancan hotel ɗin mu yada haƙarƙarin mu domin mu huta, ka zo mu wuce.
Na saba farin ciki na.
Kamar wanda aka zare wa laka, haka Alhaji Kabir ya taka jiki babu ƙwari ya je ya shiga mota. Har suka bar gurin, Alhaji Kabir yana waiwayen gurin da Joran ne ya nutse. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba suka ƙarasa wani ɗan madaidaicin hotel. A nan suka yada zango, sai da kowannen su yayi wanka sannan suka yi alwala, suka fara jero sallolin da ake bin su. Ba su ɗau lokaci ba bayan sun idar suka ci abinci, sannan kowannen su ya kwanta bacci. Washe gari tun da gari ya waye suka shirya suka ɗauko hanyar zuwa Kano. Tun suna kan hanya Alhaji Kabir shi kuwa yana faman jimanta yadda zai bullo wa aikin da boka ya bashi. Tun daga wannan lokaci sai ya kasance gunguru jikan gunguru kullum sai ya je asibiti da siffata, ya kafa bakinsa da hannayensa akan cikin Inna Larai, ya sha jininta, sai ya sha wanda ya yi masa sannan ya ɓace ya bar gurin ba tare da kowa ya gan shi ba.
Ki ɗau so da magani ba, da ke na saba.
Duk tsawon wannan lokacin da gunguru yake zuwa babu wanda ya taɓa ganinsa in ba ita kanta Inna Larai ba, haka kuma babu wanda ya taɓa ganin wani tabo ko miki a jikinta bare ya fahimci abin da yake faruwa. Kullum likitan da yake duba ta cikin ƙara mata jini yake, amma kuma kullum in aka duba ta washe gari sai a ga jinin yayi ƙaranci. Hakan ne ya sanya kullum jikin Inna Larai sai ƙara rikicewa yake yi. Dan nata idan ya zo duba ta kullum tana cikin yi masa kwatance da hannu, amma san babu wanda yake fahimtar abin da take faɗa. Duk iya tsawon kwatancen da take yi babu wanda yake gane abin da take nufi. Kullum jikin Inna Larai sai ƙara rikicewa yake. Tun tana fahimtar wa yake a kanta har ta kai ta kawo ba ta gane waye a kanta, waye ya zo duba ta, wane ne ya tafi. Ganin jikinta na ƙara rikicewa ya sanya su Alhaji Abdulrahman da sauran 'ya'yanta suka yanke shawarar kai ta ƙasar waje.
Ke ba, dan baki ɗau so da magani ba, da.
Da suka yanke wannan shawara a wannan rana da daddare, Gunguru ya sauka a cikin asibitin. Kamar kullum, idanuwanta a rufe tamkar wanda take bacci, lokaci zuwa lokaci take sauke numfashi. Wani irin jijjiga asibitin yayi kamar kullum, tare da wani irin ƙugi tamkar saukar aradu. Duk da irin wannan hali da Inna Larai take ciki, wannan ƙarar sai da ya sanya ta ta buɗe idanuwanta tare da zabura. Buɗe idanunta ke da wuya sai jikinta ya kama kyarma, saboda ta riga ta fahimci abin da yake shirin faruwa. Inna Larai ta gama fahimtar abin da yake shirin faruwa da ita, kamar kullum daga can kusurwar ɗaki ta hangi Alhaji Kabir. Nan da nan jikinta ya kama kyarma, bakinta har rawa yake yi, tana ƙoƙarin ta yi magana, amma san babu hali. Daga inda ta hangi Alhaji Kabiran a tsaye, dama nan ne gurin tsayuwarsa. Zaro idanu ta yi, jikinta ya ci gaba da kiɗimewa da kyarma. Shi kuwa tuni dama gumi ya samu matsugunni a jikinta, ta yi sharkaf tamkar kazar da aka sanya ta a cikin ruwan zafi. Ana cikin wannan yanayin ne kawai ta ji an turo ƙofa. Likitan ne tare da shi da Alhaji Abdulrahman da kuma wani yayansa. Ganin idanunta a buɗe ya sanya likitan ya saurin zuwa gurinta. Shi kansa Alhaji Abdulrahman zuwa ya da sauri, murna ce ta lulluɓe su domin ganin idanunta a buɗe, kuma musamman ma da yadda suka ga Inna Larai ɗin kamar ta fahimci su wane ne a kanta.
Rasa tsara, domin ko zai zama ba wata rara.
Cikin firgici Inna Larai take kallon su, sannan kuma tana nuna musu kusurwar ɗakin. Dukkaninsu suka juya suna kallon kusurwar ɗakin, amma babu abin da suka gani. Dukkaninsu sun yi tunanin farkowar da Inna Larai ta yi har da zafin ciwo. Hakan ne ya sanya likitan ya fara ƙoƙarin kwantar da ita. Cikin lallami da dabara yake lallashinta. Gwaje-gwaje ya fara yi mata, ya ga jikin nata da kyau, ba kamar sauran ranakun da yake zuwa yana duba ta ba. Ruwa ya sanya mata, sannan ya ci gaba da kwantar da hankalin 'ya'yan nata. Da sauri ta sanya hannu ta fusge ruwan tana girgiza kanta. Damuwa ce ta bayyana ƙarara a kan fuskar su. Babban yayan Alhaji Abdulrahman ne ya yi magana cikin sanyin murya. "Dakta, me yake faruwa ne? Na ga jikin nata kamar da sauƙi, amma kuma yanzu na ga jikin nata ya ƙara rikicewa."
Tun da farko da ke na fara, to zahiri za.
Shi kansa likitan abin ne ya matuƙar bashi mamaki ganin yadda take yi. Irin abin da take shi kansa bai taɓa ganin ta yi haka ba. Hasali ma kullum idan ya zo duba ta a kwance yake tarar da ita, ba ta iya kataɓus. Amma yau kuma gashi ita ce har take iya fizge ruwan da aka sanya mata, sannan kuma tana fizge-fizge. Gudun kar ya karyar musu da zuciya ya ce musu, "Ai ina ganin wannan ba wata damuwa ba ce. Ka san a yanayin yadda jikin nata yake a da da kuma yadda yake a yanzu, to dole ne a samu bambanci. A da tana kwance ne kawai, ba ta sanin waye a kusa da ita kuma ba ta sanin waye ya zo kanta. A yanzu ko idan kun lura za ku ga a zaune take kuma ta fara fuskantar su waye a kusa da ita. To dole ne sai an yi haƙuri da irin halin da za ta shiga da kuma abin da za ta yi." Jijjiga masa kai suka yi suka amsa masa maganarsa, jikinsu babu ƙwari, shi kuma ya ci gaba da duba halin da yanayin da jikin nata yake ciki.
Tun da farko da ke na fara, to zahiri za.
Gunguru da yake jikin bango ta kowa ya ƙaraso daidai gurin da likitan yake. A zabure Inna Larai ta ɗaga kanta tana kallonsa cikin tashin hankali, jiki babu ƙwari ta ɗaga hannu tana nuna daidai gurin da yake. A karo na biyu suka bi gurin da kallo amma ba su ga komai ba. Ganin haka ne ya sanya likitan ya ɗauko allurar bacci ya mata, sannan ya dube su tare da faɗin, "Mu ɗan fita mu bata guri ta huta domin tana buƙatar hutu. Na yi mata allurar bacci. Bata da buƙatar hayaniya." Haka suna ji suna gani suka juya za su fita. Inna Larai ta riƙo rigar Alhaji Abdulrahman. Allurar baccin da aka yi mata ko gezau ta kasa sa ta bacci. Bakinta sai karkarwa yake, tana buƙatar ta yi magana, amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Wannan al'amari da ya faru ba ƙaramin karya zuciyar 'ya'yan nata yayi ba, duk da kasancewarsu maza, amma haka suka fara zubar da ƙwalla cikin tausayawa.
Tun da farko da ke na fara, to
Cikin karyewar zuciya da tsananin tausayi suka shiga tausayawa mahaifiyar tasu, sun tabbatar da cewa tabbas akwai abin da mahaifiyar tasu take son faɗa musu, amma kuma gashi babu dama. Wannan abin ya yi matuƙar tayar musu da hankali. Lokaci guda suka riƙe hannunta suna zubar da hawaye. Yayan Alhaji Abdulrahman ne ya fara magana. "Inna, Allah ya baki lafiya. Wannan ciwon da kike yi, Allah ya sa kankarar zunubai ne. Dan Allah inna ki yafe mana, ko da ba za ki iya furta komai ba. Cikin zuciyarki ki ayyana kin yafe mana dukkanin wani kuskure da muka yi miki, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba." Gyaɗa musu kai kawai ta yi, har zuwa wannan lokaci idanuwanta ba su daina zubar da ruwan hawaye ba. Likitan ne ya dafa kafaɗarsu cikin ƙarfafawa, ya ce musu, "Alhaji, ku yi haƙuri, insha Allahu za ta samu lafiya. Hakan da kuke yi yana ƙara mata damuwa ita kanta." Tashi suka yi, jikinsu babu ƙwari, zuciyarsu babu daɗi, haka suka fita suka bar ɗakin. Komawa likitan ya yi ya ƙara yi mata wasu allurai cikin rarrashi tare da ƙara mata magani.
Rasa tsara, domin
Cikin rarrashi likitan ya fara magana.
Inna, ki daina damuwa, insha Allahu za ki warke, ki ɗauka wannan jarabawar ki ce, ki ɗauka shine ƙaddararki. Allah ya baki ikon cinye jarabawa. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
A samu na nuna
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.